Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi za a kalli takaitattun labaran Matashiya TV. Sunana Yahaya Bala Fage. A yau muna Lahadi 20 ga watan Zulhajji shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka da ya je Madina. Daidai da 9 ga watan Yuli shekara ta 2023. Ga takaitattun labaran Matashiya TV. A yau Lahadi ake sa ran shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu za su tattauna da sauran shugabannin ECOWAS. Tinubu ya tashi a jiya Asabar zuwa ƙasar Gini Bisau domin tattauna batutuwan cigaban ƙasa Najeriya. An musanta labarin da ake yadawa na cewa kotu a babban birnin tarayyar Abuja ta bayar da umarnin kama shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. A ranar Juma'ar da ta gabata ne aka jiyo labarin cewa wata kotu a da ke zamanta a babban birnin tarayyar Abuja ta ba da umarnin kama Mahmud Yakubu bisa zargin goge sakamakon zaɓen da aka yi a sada zumunta. Wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar aware ta Biafra ne sun kai hari kasuwar Amaruka da ke jihar Imo. Kamar yadda jaridar nan ta rawaito, 'yan Biafran sun cinnawa kayayyaki masu tsada wuta tare da yin asarar dukiyoyi masu tarin yawa. Mahaifin matashiyar yarinyar nan da ta ƙara wa kanta makin jarrabawar JAMB ya nemi afuwar hukumar. Da yake zantawa da manema labarai, mahaifin ya ce yana so a yi wa 'yarsa afuwa bisa abin da ta aikata. Rundunar 'yan sandan jihar Benin ta tabbatar da kama ɗaliban da suka jefa ɗan uwan karatunsu a ruwa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Benin SP Chidi ne bayyana haka ga manema labarai, inda ya ce an kama mutane biyu kuma ana ci gaba da gudanar da bincike. Duka duka a nan na kawo ƙarshen takaitattun labarai na wannan safiya ta Lahadi. A madadin abokan aiki Muhammad Tudun Fulani, Ahmad Amina Tahir Raskuwa, ya haya Bala Fage nake cewa assalamu alaikum.